Fito daidai, ya iso daidai lokacin kiran sallah. Ya zo ya same shi, sai ce, "Ah, ya naga wani bawan Allah kamar bako? Malam, kai bako ne?" Ya ce, "Eh, ni bako ne." Sai ce, "A to, bismillah, kai bako na ne yau." Bako kuma yau, alhamdulillah, saboda a musulunci akwai karrama mai bako, shi kuma bai da komi. Sai ce, "Yau a wurina zaka sha ruwa." Ya ɗebo ta ko? Ya karɓe shi da hannu bibbiyu, ya ɗauke shi. Bayan an yi sallah, shi kuma ya ji mamaki. Annabi sallama ya ce masa talaka ne bai da komi, kuma ya ce shi zai sha ruwa gidansa. Suna zuwa kuwa sai ya je ajiye shi, sai ya ce bari ya ɗan shiga. Ya shiga ya ce matarsa, "To yanzu ya zamu?" Ta ce, "Wallahi babu komai sai ruwa zalla." Sai ya ce mata, "Abinda Allah ya bamu kenan, abinda baƙonmu zai haƙuri da shi kenan. Ba na roƙo balle in je in yi roƙo." Ya ce masa, "Bismillah." Sai ya fito da ruwa an rufe, ya buɗe, ya ce masa, "Bismillah." Ya ɗauki ruwa ya sha. Sai wannan bawan Allah ya fashe da kuka. Yanda annabi sai ya gaya masa cewa kana yuftiru alama, yannan ya kasance yana buɗe baki da ruwa ne zalla, sannan kuma ya tasaharu bima, kuma da ruwa yake yin suhur. Saboda haka sai ya fara kuka, ya ce masa, "Wallahi tallahi malam, daga yau kakanka ta yanke saƙa." Ya ce, "Wallahi ga abin da na gani da safe, manzon Allah ne sai salama ya ce in zo in same ka, kuma in zo in fitar da kai daga talauci. Daga yau ɗin nan ka daina talauci, malam." Ya je nuna masa mota a cike da kaya, ya ce, "Wannan duka naka ne." Ya ɗauki kuɗi mai yawa ya ce ya bashi, ya ce saboda Allah. Ya ce kuma, "Malam, lallai kai kana kan alheri." Ya ce, "Wallahi daga wuri kaza nake." Shine wannan bawan Allah ya yi kuka, ya yi kuka, ya yi kuka, ya ce, "Ni ɗin ce?" Ya ce, "To alhamdulillah." Aka zo sallan isha, ya ce, "Jama'a, albishirin ku, arziki ya zo." Ya ce, "Jama'a, ku yi layi." Wallahi tallahi, ya ce, "Jama'a, ku yi layi." Haka ya raba musu. Ya ɗauki ɗan iya abin da zai ishe shi a gidansa kawai a gaban wannan mutumin, ko mutum bai isa ya hana shi ba. Haka ya ce, "Ku ta ɗiba." Ya raba musu kuɗin, ya raba musu, ya ɗan ɗebi iya abin da zai ishe shi. Wannan bawan Allah bai daɗe ba ya ji labarin cewa wannan malamin ya rasu. Wannan shine alamar godiyar Allah. Dan iya abin da Allah ya baka, ka gode wa Allah, kuma ka ji cewa kana da self contentment. Shine wato ka wadatu da Allah, abin da Allah ya baka. Kada ka rinka idonka yana kallon na wane, wane yana da kaza, wane yana da kaza, wane yana da kaza. Jama'a, ya kamata wannan aya ta zama mana darasi akan mu rinka tunawa da ni'imar da Allah ya mana. Akwai wanda ya fi ka arziki, kullum abin da muka fi dubawa arziki. Akwai wanda ya fi ka arziki, amma wallahi ka fi shi kwanciyar hankali. Akwai wanda ya fi ka arziki, amma wallahi wannan mutumin yana neman shi ya zama kai, kai ka zama shi, saboda abin da yake ji a cikin zuciyarsa. Jama'a, ba wai yawan arziki shine yawan alheri ba. Ayahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banin nusari'u lahum fil khairat bal la yash'urun. Allah ce mutane sun ɗauka yawan dukiya da yawan 'ya'ya shine alheri kawai, ba shi ba ne. Allah ya samu dace. Udhkuru ni'matallahi alaikum idh ja'ala fikum anbiya wa ja'alakum mulukan wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Allah ramma kama.
يا قوم ادخلوا.